Fuska Biyu, kashi na 25. Daren ranar na jira shi don ganin takarda ta, shiru bai zo ba, har sai da na yi bacci. Ya shigo, ya je ya tsugunna gaban yaran ya musu addu'o'i, sannan ya sumbace su. Ya zo kusa da ni ya sumbaci kumatuna, sannan ya aje min wata 'yar farar takarda kusa da ni. Sammako ya, don haka ba mu haɗu ba. Ni kan ban ma ga takardar ba, sai da ina karyawa na ga takarda. Na ɗauka da sauri ina dubawa, cewa ya yi, "Ki yi min afuwa, ba zan iya sakin ki ba saboda son da nake miki. Ki zaɓi wani horo mai tsanani wanda kike ganin ya fi kowane horo wahala ki yi min shi. Na yarda in dai za ki janye batun saki, sannan ki taimaka ki kula min da yarana. Ki tuna ko ba aure na san za ki iya kula min da yarana don zumunci. Kina da haƙuri, ki ƙara haƙurin, na gode." Tsaki na ja na yaga takardar, na ce, "Ba zan iya zama da kai ba, in ko ka ƙi za ka ga wulaƙanci ganin idonka." Haka muka yi ta yin wankan jegon nan, yara kam ko kallon su ba na yi. Nono kuma sai momi ta tsaya a kaina sannan zan ba su. In ko ba ta nan sai in dage in ce sun sha. Satin mu uku ya Umar ya zo duba mu, sanda ya shigo suna ta kuka, ni ko ina kallon fim ɗina. Kuma ina jin su, dama ko suna kuka sai dai wani ya ɗauke su ya ba su ruwa. Har mamaki na su momi suke yi, wai ko a labari ba su taɓa jin shashashar uwa irina ba. Kashe tibin ya sannan ya yi bedroom, ya ɗauko su yana duba na, ran sha ɓace ce, "Ban san wane irin ƙi kike min ba Asma'u, ko ba ki so na ai kya so ‘'ya'yanki." Na dube shi na ce, "In dai ba za ka sake ni ba to baka so maganin takaici ba ya Umar." Ya yi shiru can ya ce, "To ba ta nono shi kuma sai in ba shi madara." Na ce ba ni da shi, na miƙe na fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kurum yake ambata a zuciyar shi. Haka ya ba su ruwa da madara. Gashi ba aikin shi ba ne, duk ya ɓata jikin shi. Sai ga Nafisa ta dawo daga makaranta, nan ta taimaka mishi. Ni kam ina tsakar gida. Haka muka yi 40, ko yawon 40 ba mu yi ba. Su Abba suka ce maza in shirya za su kira mijina a waya mu tarkata mu koma, tun da iskancin da nake ma yaran kenan. In je ma in zan kashe su ne in kashe su. Da na sa ma momi kuka sai ta ce kada in mata kuka, ita ma ta fi son yaran a kaina. Don haka ba za ta iya kallon cin fuskar da nake yi wa yaran kuma jikokin da ta fi so duk cikin jikokinta ba. Haka na haƙura saboda dama gurinta kaɗai nake ganin fuska, to yanzu babu. Kan yaran nan har Rahama tsiya muke yi da ita. Waya Abba ya yi ma ya Umar kan cewa ya zo ya kwashe mu, ya ce to, amma ba cikin wannan satin ba, saboda Farida ba ta da lafiya, yanzu ma asibiti zai je. Abba ya ce, "Aisha, me ya same ta?" Ya ce, "Wallahi ciwon ciki haka ta kwana." Abba ya ce, "Allah ya sawwaƙe mata." Farida tana ta murƙususu tamkar za ta mutu, likitoci suna ta bincike kanta. Ya Umar tare da wasu abokan shi suna ta kai kawo a ƙofar da aka rubuta emergency. Kusan awa ɗaya likitoci suka yi ta fita ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya Umar ya tunkara sai ya ce yana zuwa. Daga ƙarshe babban likitan ya fito ya dubi su ya Umar ya ce, "Wane ne mijinta?" Cikin fargabar ko ta mutu ne ya Umar ya ce, "Ni ne." Likitan ya ce, "Biyo ni ofis." Bayan likitan mai suna Dr. Bashir M ya bashi hannu suka gaisa, ya ce, "Matsalar matarka nake son shaida maka." Ya Umar ya gyara zama yana kallon likitan a natse. Dakta ya bar rubutun da yake yi ya sa biran a kan haɓarsa ya ce, "Ka san matarka tana shan giya?" Ya Umar ya miƙe da sauri ya ce, "Dakta, ka ce mene? Ka san me kake faɗa kuwa?" Dakta ya ce, "Calm down my friend. Da yawa matanmu suna irin waɗannan ɗabi'un." Ya Umar ya katse shi da, "To ni matata ba ta shan komai sai dai coke. Ina zaton baka san aikinka ba ne." Ya Umar ya fita yana masifa, ya isko su Aminu inda ya bar su. Ya ce, "Kun ji wannan wawan likitan, wai Farida tana shan giya. Ku zo ku taimaka min in canza mata wani asibitin." Likitan ya yi ƙoƙarin fahimtar da ya Umar amma abin ya faskara don ya yi fushi sosai. Aminu da Salim kan ba su ji wani mamaki ba, domin sun jima suna zargin Farida don dai ba su da shaida ne. Amma sun taɓa ganin Farida da wani alhaji a wani guest house, amma sai ta nuna musu wai matar mutumin ce ƙawarta, kuma tare suke da ita, ta shiga ciki ne. Su kuma sun san wannan mutumin manemin mata ne, Alhaji Jamilu kenan. Special Hospital suka kai ta, a can ma sun ce suna zaton tana shan giya. Ya ce shi fa san matar shi ba ta shan ko maltina sai dai coke. Suka ce ko ma dai menene take sha to ta daina don ya soma lalata mata huhu da hanta. Suka ci gaba da kula da ita bayan ya yi waya da mamanta ta zo daga Yola tana kula da ita.
Suna nan su Momi mota ɗaya suka yi suka je duba ta, har tana cewa ina yaranta. A ranar ne Momi suka yi maganar dawowar mu ni da yara. Ya Umar ya ce don Allah Momi ta samo wata dattijuwa wadda za ta dinga kula mishi da yara saboda ni makaranta nake zuwa. Momi ta ce ko ba makaranta Asma'u ba ta son yaran nan. Ya ce mata tana son su Momi, kunya take ji. Kallon shi kawai Momi ta yi sannan ta yi murmushi domin yanzu baya son laifin Asma'u. Haka aka yi Momi Hajja ta samo mana daga Gombe. Mace ce mai son yara da tsafta. Tun a Kaduna ta soma kula da su. Iyakata in ta matsa min sai in ba su nono sau ɗaya a rana. Ina jin nauyin Hajja musamman da take ce min anti. Ba na so amma ta ce sunan babbar yayarsu gare ni, don haka ba za ta iya kiran sunana ba. Satin Farida 2 aka sallame ta. Ya zo ranar sati zai kwana mu wuce. Ni ko inda nake ma bai nema ba. Ya kwashi yaran shi masu haƙuri in ji Momi tare da Nafisa suka fita. Tun da daddare na soma shirin kayana kamar yadda Momi ta ce. Ban yi sallama da kowa ba saboda na kula kowa haushi na yake ji. Gidanmu kawai na shiga muka yi sallama. Mama ta ce dama ina so in gaya miki yaran nan amana ce Allah ya baki, kuma ranar gobe kiyama zai tambaye ki yanda kika bi da su. Don haka ki je ke da Allah in kin cuce su. A mota ya Umar da mu da Hajji da su Sayyid da Sayyida, shine sunan da suke kiran yaran. Su Anta Na'u haka suka sa musu saboda sunan Momi da Abba gare su. Zan shiga baya Hajji ta ce ke ko anti me zai kawo ki nan, ga mijinki a gaba. Ya Umar ya ce to gaya mata dai Hajju. Na koma gaba na zauna ba ni da walwala har muka kai Abuja. Ɗakina na farko nan na ga an maida ɗakin Hajju. Wani ɗaki na kusa da nashi wai shine nawa. Kenan ni da Farida mun saka shi tsakiya. Lallai yana nufin zama zan yi. Da daddare shigo muna zaune da Hajji tana cin abinci. Ya ce in ta gama in je in nuna mata ɗakinta. Ni ma na ƙosa mu keɓe saboda ina son takardata ko ta halin yaya ne. Na kai ta ta ce don Allah anti ki lura da yaran saboda dare ko da za su tashi ki ba su ruwa. Na ce ba mai hana ni bacci, gara ma ki ɗauke su. Nan ta ce to a ɗebo min su. Muka samu ya Umar yana gyara musu kwanciya. Hajja ta ce dama na zo in tafi da su ne. Ya ce bar su nan Hajji, nan za su riƙa kwana. Idan suka yi wayo sai su koma hannunki. Ta ce to sai da safen ku, ta fita. Na shiga na zauna kan kujera, ya dube ni ce kin watsa ruwa? Na ce an ce maka na yi datti ne? Ya sunkuyar da kai ya ɗan yi murmushi ya ce a'a. Na ce ba damuwarka ba ne, yanzu yaya maganar mu? Ya ce ai ke kin cika hanzari ne. Ina son in sake ki, akwai abubuwan da nake dubawa ne shi yasa. Kin ga yanzu matsalar ki yaran nan, saboda su kowa haushinki yake ji, hakan baya min daɗi. Don haka nake son ki daure ki shayar da su na shekara ɗaya sai in sallame ki hankali kwance. Yanzu amshi wannan, ya miƙa min wani dogon fayil. Wannan ki adana, na yaranki ne. Kowannensu yana da hannun jari tare da akawun ɗinsu na buɗe musu. Na ce ai ka bar su gurinka ko kuma ka ba Farida tun da dama ita za ka ba su. Ya ce ke na ce ki adana. Na ce ba zan amsa ba. Zan yi magana ya ce please amsa, shi kuma ya fita wai yana zuwa. Na gama shirin bacci na saka rigar bacci na kwanta na ba yara baya. Ina addu'a ya shigo ina shafawa. Ya zauna kusa da ni, ashe shirin bacci yayo. Gajeren wando da rigar bacci mai buɗaɗɗen gaba ya sa. Na dubi ƙirjin shi, gashi ne. Ƙirjin yana sa ni jin wani yanayi, don haka na kau da kaina. Ya ce sufa baki yi musu addu'a ba. Ban tanka shi ba na yi kwanciya ta, ya yi masa addu'a ya kwanta bayana. Jikin shi ya jawo ni, na ce menene haka kuma? Ka san dai yanzu babu wani abu tsakaninmu ko? Ya ce dama ai shekara 2 na ce ya soma shafata. To yau dai ki min taimako, na matsi ne. Na ce ka matsi da me, wai ba ga matarka nan ba? Ya ce ai ita ba ta da lafiya. Na ce gaskiya ni kafin na ƙarasa ya manna bakin shi cikin nawa na soma mutsu-mutsu. Amma da yake ya Umar ingarma ne, ya san hanyoyin janye hankalin ɗiya mace. Tuni na manta da batun ƙi muka lula duniyar ma'aurata. Sai da komai ya lafa muka natsu sannan na fara jin haushin kaina. Na tashi na shiga wanka, shi ma haka. Yana fitowa ya hau kan sallaya ya shiga kai ma Ubangiji kukan shi. Ina bacci cikin dare Sayyid ya tashi kuka ya saka baban shi ya ɗauko shi. Kusa da ni ya zauna, a hankali ya ciro nono ya miƙa mishi. Cikin bacci na ji ana sha min nono. Na tashi da sauri ya soma shafa min kai yana cewa ki yi haƙuri kin ji, kaɗan zai sha. Na galla mishi harara na ce shi ne har da sata. Ya yi dariya ya ce ba sata ba ne, sorry please. Muna zaune cikin sabon ɗakin nawa, Hajja tana ba Sayyid madara.
Ya Umar ya shigo cike da murna ya ce, "Sannu Hajju, suna shan madara sosai?" Ta ce, "Suna sha, ai yaran na da haƙuri." Ya ce, "Sun gado mamansu ne." Ya ɗan dube ni, ita ma uwar tasa akwai haƙuri, na kau da kai gefe. Ya ce, "Ku zo ku gaida Farida saboda ta kwanta asibiti." Hajja ta ce, "To." Ta dube ni, "Taso mu je anti." Na tashi muka shiga ɗakinta, tana kwance tana waya. Ganin mu yasa ta ɗauko dogon labari. Na ce da Hajji, "Zo mu je." Ta ce, "A'a, bari ta gama." Haka na haƙura sai da ta gama muka gaishe ta, ta amsa cike da isa. Ta dubi Sayyida da ke hannun Hajji ta ce, "Wa kike da suna? Zo nan." Hajji ta miƙa mata tare da faɗin, "Ga Sayyida nan." Ni dai na fita na bar su ciki. Kai ya Umar akwai shegen wayo. Haka yake min wayo, ya same ni ya kalallame ni sannan nake ba su su sha. Da rana ne ma bana ba su. Ya ce ma Hajji ko ba su sha da rana ba kada ta damu, suna sha da dare. Ko ran da baya ɗaki na sai sun sha yake zuwa ya kwanta. In ko yayi tafiya ne bana ba su komai ma bana musu. Hajji ce wankan su, wankin su, cin su da shan su. Farida kam takan ɗauke su jefi jefi. Amma da ta samu sauƙi fa babu sauran zama sai yawo. Yau ma da take zaune cikin supermarket ɗinta, kallon wani matashin yaro take yi wanda yake cikin yaran da ke kula da gurinta. Jin sha'awar yaron ya shiga ranta sosai ba tun yanzu ba, don haka yau kam za ta neme shi. Ta mishi alamun kiran 'yan gayu. Ya juyo ta kira shi da hannu. Ya zo cikin girmamawa ya ɗan rusuna. Ta ce, "Ka iya jan mota?" Ya ce, "Na iya, madam." Ta ce, "To za ka kai ni gidan ƙawata." Ya ce, "To." Suka fita bayan tama mai kula da yaran bayani. Cikin mota take tambayar shi, shi ɗan ina ne? Ya ce shi ɗan Taraba ne. Ta yi ta nuna mishi hanya har suka isa Maitama gidan su aminiyarta Hafsa Lady. Ta shiga suna ta lido ita da saurayinta. Ta kira Lady gefe ta ce, "Wani yaro ne da na jima ina jin shi a raina. So nake in ji irin nashi ƙwazon." Lady ta saka dariya ta ce, "Yaushe kika tashi ciwon ki amma kin koma jarabarki? To kin gaya mishi?" Ta ce, "A'a." Lady ta ce, "To ni dai za mu bar muku gidan." Ta shigo da yaron, bata ɓata lokaci ba gurin nuna mishi nufinta. Saurayi mai tashan balaga sai wanda Allah ya tsare. Take ya yarda da nufinta kuma ta yaba ba laifi. Sai dai bai kai sojanta ba, haka ta ce cikin ranta. Cikin haka muka samu watanni har 4. Yara sun yi ƙwari gwanin sha'awa in ji mutane. Suna zama kowa ya gansu sai ya ƙara dubansu. Tuni na ci gaba da karatuna. Ya Umar ya ce ya kusan soma hutun shi, in shirya zai dinga koya min mota. Na yi murna don ina sha'awar tuƙa mota, sai dai ban nuna mishi ba. Tafiya ta same shi da gaggawa kuma sati 3 za su yi. Don haka yana ta bar mana amanar yara. Na ce, "Kai ma ka san ban da lokacin yaranka." Ya bar su ga Farida da Hajji, sannan ashe ya haɗa kwamfuta ɗin shi. Yana so ta rinƙa ɗauka mishi yaran shi kafin ya dawo. Bayan tafiyar shi na lura da wani abu. Farida tana son yaran ne na ganin idon babansu. Tunda ya tafi bata ƙara kula su ba. Ko Hajja ma ta kula, don haka ta min magana, na ce su suka sani. Ta ce, "Ko da yake ke ma mahaifiyarsu kin ƙi su, bare ita da ta gansu a sama haka. Allah ya shirye ki. Na taɓa ganin inda ake son uba amma ba a son yara." Na dube ta na ce, "Ni fa ba na son shi Hajju." Ta ce, "Tafi can ‘yar nema. Ko da nake tsohuwa na gane kina son mijinki. Naki salon son ne haka." Na dafa ƙirji na ce, "Allah Hajji, ba son shi nake ba." Ta ce, "Ai sai ki yi." Na jima cikin ɗaki ina mamaki, yaya kawai za ta min fassara wai ina son shi. Yaya ma so yake? Na taɓa son Suraj amma ba na jin zan tuna yadda so yake. Me yasa Hajja ta ce ina son mijina? Na ga bana mishi magana, bana mishi dariya, amma ta ce ina son shi. Gidan Aminu abokin ya Umar muka je ni da Hajju. Ta ce za ta bi ni don ta gaji da zaman gida. Aisha matar Salisu nan muka same su tare da Aminan Aminu. Mun sha yini inda muka sha hira sosai. Sai 5 muka wuce Wusai, wato unguwar su Amina. Mun ɗan shiga kasuwa sannan muka yo gida. A falo na ga ɗan kwalin les ɗin Farida, na wuce shi. Hajja ta shigo da yara, ɗaya a bayanta ɗaya a kafaɗarta, suka yi ɗaki. Ina buɗe ƙofa na ga sun fito daga nata ɗakin ita da wani saurayi. Da gani na duk suka ruɗe. Ta soma mishi magana a dabarce ta ce, "Ka ce ma Anta Aminan zan zo, ka ji ko? Allah ya kiyaye hanya." Cikin in'ina da ruɗewa ya ce za su ji. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar nan Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.